Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na huɗu. Ina faɗar hakan na juya zan bar masa ɗakin saboda marayan kukan da ke neman kubce min. Wanda ni kuma ko kusa bana son ya ga raunina. Na tuna yau na yi jarumta. Ina gab da fita ya kira sunana, Sa'ida. Yanayin ya ce ya ambaci sunan kaɗai zai baka tabbacin gargaɗi yake so ya yi min. Haka kuma ransa a ɓace yake. Na juya na yi masa kallon ɗaya na watsar, na ce ina jin ka. Tasowa ya daga kan gado ya zo gabana ya tsaya. Ba don komai ba sai don ya nuna min ainihin tsayinsa. Gabana ba ƙaramin faɗuwa ya ba da hakan. Musamman yadda nake jin tururin zuciyarsa a saman fuskana. Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni daga rana mai irin ta jiya. Ko ƙarfe nawa zan kai a waje, kar ki kuskura ki ƙara gigin rufe min ƙofa. Idan kuma ba haka ba wallahi tallahi ranki sai yayi mummunan ɓaci. Hukuncin da zan ɗauka akan hakan ba zai miki kyau ba. Gidana ne ba gidanki ba. Ruwana ne in fita lokacin da na so, sannan kuma in dawo a lokacin da na ga dama. Ni nake auren ki ba ki kike aure na ba. Saboda haka ina raba ki da tuhuma makamancin haka. Don haka Sa'ida, Sa'ida kika ƙara rufe min ƙofa. Sai kuma ya ƙyasta yatsu yana jijjiga kai, alamu na shi ya barwa kansa sanin abin da zai min. Ni kuwa haka raina fes, ban damu da kalaman gargaɗin nasa ba ko kaɗan. Ashe ma a cikin gidan ya kwana. Kuma rufe masa ƙofar ya masa zafi, don haka na saki gajeren murmushi na jin daɗi, na juya zan bar masa wajen. Aiko a zafafe ya fisgo ni ya dawo da ni gabansa. Me kike nufi? Na ɗaga gira na ce, ina nufin sai in har baka ƙara kaiwa irin lokacin jiya a waje ba. Amma sai na rufe ƙofofina, don ba zan bari in kwana a wangale ba, saboda a cikin gida nake ba a kango ba. Kallo na ya tsaya yi kamar mutum mutumi, wani irin kallon mamaki yake bi na da shi, har ya hana sa magana. Sai da ya ga dama ya sake min hannu, yana mai sauke dogon numfashi yana cewa, ki kawo min kayan karin kumallo. Kai tsaye na ce, rasawa kai a inda ka kwana? Kallonsa da na yi kawai sai na ji tausayinsa ya tsirga min, amma hakan na dake, na ƙara ɓata rai na ce, sai dai ka jira na rana. Ficewa ne da sauri na wuce ɗakina, a can na sha kuka na ƙoshi ban ƙara fitowa ba sai da aka yi sallar ƙarfe 1 tukunna na sako. Ina shiga kicin na same shi a gaban kuka gas yana ƙoƙarin ɗora tukunya. Yanda bai kalle ni ba ni ma haka ban kalle shi ba. Na wuce na shiga hidimomina. Yana ta aikin girka ruwan shayi, ni ma ina aikin ɗora shinkafa da miya. Har ya kammala ya fice bai mun magana ba, haka ni ma ban masa ba. Don ko da na zo ɗaura tukunya na ɗan bangaje shi ban sani ba ruwan zafi ya zubar masa a hannu. Sannu ban ce masa ba, haka shi ma ɗin kallo kawai ya bi ni da shi. Bayan na kammala girkin na kwashi kwanukan abincinsa na kai ɗakinsa. Lokacin yana zaune bisa darduma yana jan carbi. Na ajiye na zauna ina faɗin ga abincinka. Sai kuma ya kalle ni. Sai kuma na kalla hannunsa na ce, ka yi haƙuri, ba na sanar ruwan ya zubar maka. Ina jin yadda ya kalle ni, ban san tunanin me ya yi ba, sai kuma ya ja jallabiya sai ya lanƙwashe ƙafafu. Na dire plate ɗin da na zuba masa shinkafa da miya a gabansa tare da zuba lemo a kofi na ajiye. Fuskata a haɗe kamar hadari, tun da ya ɗau cokalin yake kallo na, duk kuma hannun da ruwan zafin ya zuba kawai nake kallo. Sai na ga kamar shi ya hana shi cin abincin. A hankali na ce da shi, ba za ka iya cin abincin ba ne? Ya haɗiye yawun da ke ƙasan maƙoshinsa ya ce, abinci babu nama babu kifi. Na ce ka ci abin da ya samu mana. Ban gane me kike nufi ba. Na miƙe ina kwashe kayan da ya cire na ce, babu ɗaya a cikin abin da ka tambaya a gida. Oh, kuma shine ba za ki iya shaida min sun ƙare ɗin ba? Ban hana abu ya ɗauko ƙarewa ba a sanar min ba? Na taɓa baki na ce, ai ban ganka a gidan ba ne. Bai ce da ni komai ba, na ji ya ɗauki wayarsa, Labaran ya kira wanda yake kawo mana cefanen gida. Ya karanta masa abubuwan da zai siyo, ina jin sa yana tambaya na, bayan nama da kifi menene babu? Ni kuwa na ba banza ajiyarsa. Sai da ya ɗaga muryarsa sannan na ce, ina jin su kaɗai ne babu, sai Maltina wanda ya rage iya shan yau ne. Wankinsa da ke kan gado na tattara na ɗaure na ajiye gefe. Na ce masa gawa wankinka nan.
Ta gefen ido ya kalle su ya ce, "Shehun bai zo ya ɗauka jiya ba?" Na ce, "Ban sani ba ko ya zo ɗin." A kufle ya ce da ni, "Saboda kin je ina?" "Saboda ina ɗakina." Na faɗi hakan ina tsugunawa zan ɗauki filet ɗin abincin gabansa da ya gagara taɓawa har yanzu. Ya bar sa sai shan iska yake, daga baya kuma ya ce ba zai ci mai sanyi ba. Dakatar da ni yayi ya ce, "Me kika taka ne wai?" Shiru nai ban ce masa komai ba, ya ƙara cewa, "Ba magana nake miki ba?" Kamar ba zan tanka masa ba na ce, "Mai kuwa na taka Hubbi wanda ya wuce abin da ka taka?" Yanayinsa na ga ya sauya, haka kuma muryarsa ta yi sanyi sosai. Sai cewa ya Yanayinsa na ga ya sauya, haka kuma muryarsa ta yi sanyi sosai. Cewa ya asibiti na tsaya jiya. Na buge wani yaro ne amma da sauƙi. Gabana na ji ya faɗi, har da zan yi ƙorafin akan cewa shine ya gagara ka sanar da ni, sai kuma kawai na bagarar. Na ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ya ce, "Amin. Ya zubar da jini da yawa. Yau zan je a ɗibi nawa a saka masa." Kallonsa na yi ta ƙasan ido na ce, "Allah ya taimaka." Ina faɗar haka na bar masa ɗakin na fita. Samu ne ana ƙwanƙwasa ƙofar falo. Na ƙarasa na buɗe. Ganin wanda ke tsaye a gabana na ce, "Hassana Tijjani?" Na faɗi sunan nata, muryata na bayyanar da murnar jin daɗin ganinta. Hanya na bata ta ƙaraso cikin ɗakin tana nishi alamun gajiya da yawa. Jakar hannunta ta wanke kalar kan kujera. Ta kwance goyon bayanta. Sannan ta ce da ni, "Mai gidan yana nan ne?" Na ce, "Yana ciki." Sai ta fasa cire mayafinta. Tana sake cewa, "Ke ƙaro min gudun esin nan, jina nake kamar a garwashi." Na wuce wajen makunnin esin na ƙaro ina cewa da ita, "Daga ina kike haka ne? Na ga sai zufa kike haɗawa, bari in kawo miki ruwa." Kicin na wuce ina juya tana faɗin, "Ke dai bari, tafiya na yi tun daga Shanono na je gidan wan umman mu gaisuwar ɗansa. Muna shigowa Kano kuma muka wuce gidan ƙanwata Saratu, an yi mata tiyata an ciro yaro babu rai. Na ce dai to yau tunda Allah ya sa na yi kusa da unguwar su Sa'ida, insha Allahu sai na zo mun gaisa." Ina ta murmushi na ajiye babban farantin hannuna da na sako ruwan sanyi da lemon ɓawo da ayaba. Sani da hanya, to ya aka kika gane gidan? Tana goga zuba ta ce, "Na kira wayanki ban samu ba, sai kawai na kira Ummani, ta yi min kwatance. Na ce kar ki ce min sai da kika je gidanmu. Wallahi sai da na je. Ai ba zan iya zuwa Kano in yawace yawace ban je na gaida Ummani ba. Ta ce ma in gaishe ki." Na kuwa ji daɗi matuƙar hakan da cewarta. Fuska ta washe da annuri ina cewa, "Hassana, ina godiya da yadda kike girmama mahaifiyata. Allah ya bar zumunci." Ta amsa da amin. Na ƙara cewa, ya ƙarin haƙuri? Haƙuri kuma mun gode wa Allah. Kwanakin nan ana ta rasuwa wallahi, rasuwa ma ta matasa. Ni ma cikin jajantawa na ce, "Wallahi kuwa, sai fatan Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Dama Saratu lokacin haihuwarta yayi?" Ina fa, bakwai ni ne. Amma ya zo babu rai. Na ce, "Allah sarki, Allah ya ba da rayayye." Na je na ɗauki yaronta da ke barci na kwantar da shi akan wata ƙaramar katifa da na ɗauko gudun kar ya yi fitsari akan kujera. Ni dai har raina na ji daɗin ganin ta, rabona da ita tun kafin mu dawo gidan nan. ‘Yar ajinmu ce, tare muka yi makarantar sakandare da ita. Tana cikin abokan arzikin da aka yi zaman mutunci da su. ‘Yan gidanmu kaf babu wanda bai san Hassana Tijjani ba. Kafin mu yi aure, yawan lokuta takan zo gidanmu, bini-bini ta kira Ummani su gaisa, saboda tana son ta sosai. Ko ina ta shiga ta yabi mahaifiyata, ta ba da labarin mutuncinta. Duk da ni ɗin ina ɗan shashshare ta saboda ban cika son ƙawaye ba, amma haka bai sa ta janye mini baya ba. Ko da bikina tun daga Zaria ta zo ta kwana 3. Haka da suka dawo zama Kano ta jajje gidana ba zai ƙirgu ba, amma ni kuwa tsabar kirki na zuwa na gidanta bai fi 3 ba. Sa'ida, ban fai sallah ba, in na fara yin sallar tukunna ma zauna mu hirar nan tamu ta yaushe gamu. Ta ce bayan ta ajiye jarkar ruwan da tun da ta kafa kai bata sauke ta ba sai da ta kusa shanyewa. Na kalle ta murmushi akan fuskata bai ɗauke ba na ce, "To ko sama za mu hau, kya ma yi wanka ki ji daɗin jikinki." Tana dariya ta ce, "Wanka Sa'ida? Kamar wacce ta zo kwana? Raba ni. Na da yi sallar kawai, sallar ce in baka yi ta ba baka natsuwa kwata-kwata." Tashi ne na ɗauki yaron nata da nake ta jin kunyar in tambayi sunansa.
Lokacin da ta yi har hotonsa ta turo min da sunansa. A haihuwar ta biyu duk babu wacce na je yi mata barka. Amma haka bai sa ko ga ɗan Hassana ta nuna rashin jin daɗin ta ko ƙorafi. Ita ce ma mai yawan nema na a waya ta jiya nake. Ina nufar sama ta ce da ni, "Sa'ida, ko fa gidan nan naku na 'yan gayu ba a rasa ku da banɗakuna a ƙasa. Saboda haka ki taimaka ki raba ni da hawa dogon benen nan da idanuna ke gane min. Ba za ki gane yadda ƙafafuna ke a gajiya ba." Gajeriyar dariya ne na mai da yaron na kwantar. Bedroom ɗina na ƙasa na raka ta, sai da na takura ta akan ta yi wanka na fito na bar ta ciki, na wuce kicin na haɗo mata kayan abinci. Lokacin yaron ta ya tashi, na ɗauke shi ina ta masa wasa. Yaro tubarkalla ɗan kuɓul-kuɓul da shi, gashi tsaf-tsaf, babu ko ƙarnin tumbuɗi a jikinsa, sai ƙamshi yake yi. Daɗina da Hassana kenan, tsafta gaba ta baya ta ba baya ba. Da wata tana murmushin jin daɗi da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta take cewa, "Au Jamil tashi kai?" Ai nan na ji daɗin faɗin sunan da ta yi, ina murmushi ni ma na ce, "A yanzu nake cewa Jamila har ka yi wayo." Sai dariya yake yi abinsa, gashi babu ruwansa da rigima. Haka ta zauna ta shiga cin abinci tana ci muna ta hira abinmu. Sai zuba santin gidana take yi. Faɗi take wannan shi ake kira da aljannar duniya. Dama ga ta 'yar barkwanci. Duk inda na zagaya da ita sai ta ce, "Wannan kuma ne hasi menene shi?" Haka ma fitilun kwano. Wa ai ita ba za ta iya kwana ba, gani za ta yi za su faɗo kanta. Ta ga haka ake yi a fim ɗin Indiya. Cikin hirarmu take bani labarin mutuwar mijin Firdausi, ita ma 'yar group ɗinmu ce a makaranta. Nake ce mata wallahi ban sani ba, amma zan samu in shiga a satin nan in mata ta'aziyya. Hirar tamu kuma ta juya kan kasuwanci da uwar bari ta sa mata suka durfafa. Har take neman shawara ta akan sana'ar da take so ta fara na kiwon kifi. Ai kuwa nan na ƙarfafa mata gwiwa akan ta yi ɗin, na kuma daɗa nuna mata muhimmancin sana'a a wajen mace. Ta ji daɗin shawarwari na sosai. Muna nan har la'asar ana ta zuba shewa, sai a lokacin ne ta ɗan yi jim ta kalle ni ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri da tambayar da zan miki." Na ce mata, "Tambayar me, Hassana?" Ta numfasa ta ce, "Ki yi haƙuri, ba sa ido ba ne, damuwa da ke ne wallahi. Ke dai kin san yadda Allah ya jarabce ni da son ki. Domin ni ba matsayin ƙawa kike a gare ni ba, ganin ki nake tamkar usainata da na saki nono na bata." Na murmusa kunci na ce, "Na sani Hassana, kar ki damu, faɗi abin da yake cikin ki. Me yake damun ki na ga kin yi uwar rama haka?" Wai da gaske ramewa ne? Sai ai ta na rame, ni kuma ban ga ramar da na yi ba. Hubi ma cewa yayi na yi ƙiba. Galla min harara tai tana faɗin, "Ban sani ba 'yan rainin hankali, gafa ƙashin da ke wuyanki Sa'ida. Abin da babu da." Dana da ta bayyana haƙorina ne na ce mata, "Kar ki damu, ba wata damuwa ba ce, kwana biyun nan wata na 2 a kwance." Akwaranta ya ɓaci ta nuna min rashin jin daɗin hakan. Ta fara mita akan me yasa ban taɓa faɗa mata ba, ta ya za a ce har na sha jinya irin haka bata sani ba, ko bata zo duba ni ba, ai ta min addu'a da sannu, sannan kuma suna da daɗi. Ni dai haka na yi ta bata haƙuri. Ta gama mita da sai kuma can ta doka tsalle ta rungume tana murmushi tana faɗin, "Ke kin gabani wanga albishir kawai, kar ki ja min rai." Na yi lakato ina kallonta domin na san in da zancen ta ya dosa. Ta zama jikinta tana faɗin, "Wata nawa?" Na ware ido na ce, "Ke, ke menene wata nawa?" Ta yi min wani kallo na karki raina min hankali. Na ce, "Allah kuwa, idan shi ne ai tun a waya zan sanar miki, wallahi ba ni da komai Hassana, har yanzu shiru, sai dai a ci gaba da sa mu a cikin addu'a." Jikinta a sanye ta ce, "To Allah ya sa jinkiri alkhairi ne, amma dai ba kya fuskantar wata matsala ko? Kin san sha'anin dangin miji." Murmushi na ce mata, "Ko ɗaya fa, ai kin fi kowa sanin surukaina. Ita iyamma da kanta take nema mana magani." Ta ce, "Allah sarki, to Allah ya sa a dace, ke kam Sa'ida kin yi dacen suruka wallahi, ga dangin miji kamar ke ce ‘yar tasu." Ni dai murmushi kawai na yi, na kuma san yadda na yi na katse maganar haka. Ta miƙe tana faɗin, "Bari na yo fitsari in zo in ɗauki hanyar nan, yanzu kin gama gariba ta yi." Tashin ta ba daɗewa na ji maganar Hubi a kaina yana cewa, "Ina jiran ki." Bayansa na bi da kallo wanda tuni ya wuce ya komawarsa ɗaki. Na yi godiya ga Allah da ya sa Hassana ba ta nan. Da haka zai fallasa lamarin da nake ɓoyewa. Kaina na girgiza cike da tunani da takaici na tashi na ɗauki Jamil na tafi da shi. A cikin ɗakin na same shi yana kai da wa da komowa. Na tsaya daga gefe na ce, "Gani." Tsayayye yana ƙarewa Jamil kallo.
Ban sani ba burge shi yaron ya yi ko me ya yi masa oho. Yana dai ta kallonsa kamar zai miƙo hannu ya karɓe shi. Shiru ya yi min yawa, na ɗago kai na kalle shi, na ga dai bai ɗauke ido daga kallon Jamil ɗin ba. Muryata a hankali na ce, ɗan gidan Hassana ne. Sai a sannan ya ɗauke idonsa akan yaron ya ce, wace hakan? Na kalle shi na yi guntun murmushi na ce, Hassana Tijjani dai, ‘yar ajinmu. Oh, haihuwa ta ƙara yi? Eh, shi ne wanda aka haifa ranar da zaka tafi haji ban samu na je barka ba. Ya sake cewa, oh, Allah ya raya. Na amsa da amin. Jim na 'yan sakanni kuma sai ya sake cewa, ashe yaya ta zo jiya. Furucin nasa ya sa gabana ya faɗi ras. Duk sai na nemi na duburbuce da ya yi maganar wacce ta fama min ciwon jiya na cin mutuncin da ya yi ta min. Ido na a rumtse gam na ce, eh, na manta ne ban faɗa maka ba. Cikin fusata ya ce, wai ke menene matsalar ki? Iskanci ko kuma rashin mutunci? Yayata ta zo jiya? Jiya ma da daddare? Amma saboda rainin wayo za ki buɗi baki ki ce min kin manta da zuwanta? Dama har haka kika fara raina min ‘yan uwa? Ashe magana da nake ji akan cewa kina wulaƙanta su gaskiya ne ba ƙarya ba. To bari ki je in faɗa miki, zan iya ɗaukan komai amma ban da cin mutunci da zarafin ‘yan uwana. Ba zan ɗauki hakan ba. Sa'ida, ke kin san waye ni? Akan ‘yan uwana ina iya rabuwa da ke, da koma wane ne, ko da a ce ɗan cikina ne.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira. Ina matan da suke fuskantar wulaƙanci, barazana, rashin girmamawa daga wajen mazajensu. Ina matan da suke da mazajen da suke neman mata. Idan har kin san mijinki yana neman matan waje, wato yana mu'amala da matan banza, to uwar gida, ga maganin kukanki. Ita wannan mallakar mai kunkurin, yanda kika ga kunkuru a duk lokacin da ya ga abin da zai cutar da shi, zai koma cikin gidansa ya lafe ya yi lif. To haka zalika idan har kika yi amfani da wannan mallakar kunkurin, idan har mijinki ya je da zimmar kusantar wata ‘ya mace da ba halalinsa ba, wato ba matarsa ba, gabansa zai koma ya kwanta, ya koma ba namiji ba. Haka zalika ko hannu ya kai da zimmar taɓa wata ‘ya mace da ba halaliyarsa ba, to zai dinga jin gabansa yana masa raɗaɗi kamar cizon cinnaka. Sannan ba zai taɓa samun sukuni ko kwanciyar hankali ba, har sai ya je ga matarsa ta halali, wato matarsa ta aure. Uwar gida da amarya, in dai har kin yi amfani da wannan mallakar kunkurin, mijinki bai isa ya kusanci wata ‘ya mace da sunan zina ba, domin kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata ‘ya mace. Don haka uwar gida, ki yi ƙoƙari ki ceto mijinki daga faɗawa halaka, ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidan aurenku. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar kunkurin, ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 08142800199.